Prime Minister India Narendra Modi ya kawo ziyara Najeriya a jiya, wadda ita ce ziyarar Prime Minister India ta farko zuwa Najeriya tsakanin shekaru 17. Ziyarar Modi zuwa Najeriya da wani ɓangare na balagurinsa zuwa ƙasashe uku domin ƙarfafa alaƙa tsakanin India da ƙasashen duniya. Modi ya sauka a birnin tarayya Abuja kuma ya samu tarba ta musamman da gurin ministan Abuja Wike, har ma ya bashi kyauta ta girmama da suka kira da Key of the City. Prime Minister na India ya gana da al'ummar India mazauna Najeriya. A kiyashin da aka yi a baya bayan nan, akwai Indiyawa aƙalla 60,000 da ke zaune a Najeriya, sannan akwai 'yan Najeriya kimanin 50,000 a India. Wannan ziyara dai na nufin zurfafa alaƙa tsakanin India da Najeriya tare da mai da hankali kan haɗin gwiwa tattalin arziki, makamashi da tsaro. A Najeriya, Modi zai halarci taron kolin ƙungiyar G20 na 19 a ƙasar Brazil. Taron zai gudana ne a birnin Rio de Janeiro daga 18 zuwa 19 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki, wanda zai samu halartar manyan shugabannin ƙasashen duniya. Daga nan kuma Modi zai zarce ƙasar Guyana, wanda a nan ma ziyarar tasu za ta kasance ta farko da Prime Minister India zai ziyarci wata ƙasa a